لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Sheikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 10 ne ko? Darasi na 10 insha Allahu ta'ala. A yau muna daren 25 a watan Shawwal, hijira tana da shekara 1444, daidai da 14 ga watan ya albashi, wata na biyar, miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna dai cikin babin babu ma ja a firruqa wata ma'im, babin da yake bayani game da ruqya ko game da arruqa da kuma attama'im. Mun kwana a fassarar da mala yake ma attiwala. Za mu ɗan koma baya kaɗan wajen fassara arruqa. Mala ya ce warruqa hiya allati tusamma al'azaim, wa khassa minha ad-dalilu ma khala min ash-shirk, faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-ayn wal huma. Mala ya ce idan aka ce warruqa, idan aka ce arruqa, hiya allati tusamma al'azaim, su ne ake kira da al'azaim, wato karatu a hura ma mutum ko a tuha mishi. Sai ce amma wa khassa min dalilu ma khala min shirk, dalili na shari'a ya keɓance abin da ya kuɓuta daga shirka a babin ruqa. Me yasa malai yake wannan magana? Hadithin cewa yayi innar ruqa, lalle ita arruqa, sai ya ce da tama'im da tiwala, ya ce dukkan su shirka ne. To kaga tunda an ce dukkan su shirka ne, babi na ruqya kuma akwai dalilai na daban da suka keɓance cewa ita ruqya idan ta zamanto an yi ta ne da Alkur'ani ko da addu'o'in Annabi alaihi salatu wassalam, ko an yi ta ne da sunayen Allah da siffofin Allah, wannan ya halatta. To shi yasa malai yake cewa dalili ya togace abin da ya kuɓuta daga shirka na arruqa cewa wannan baya da laifi. Sai malai ce faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yayi sassauci game da arruqa, ay min al'ain, idan kambin baka ya kama mutum, wal humati, ko kuma zazzaɓi idan ya kama mutum, misali maciji ya bigi mutum ko kuma kunama, sai ya zama yana zazzaɓi saboda wannan. To dalilai na shari'a sun nuna cewa akan yi wa mutum ruqya saboda wannan. To tunda dalilai na shari'a sun nuna ana yi, kenan sai ya zamanto wancan hadisi da ya ce arruqa da attama'im da attiwala shirka ne, a babin ruqa ana nuhin ta jahiliya kenan, wadda ta ƙumshi shirka ko ta ƙumshi ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani. Da haka duk ruƙiyar da za a yi wadda a ciki ana kiran sunayen aljannu, ko a cikinta ana ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa wani, ko ana surkulle da karanta ababen tsubbace-tsubbace, to wannan sai mu ce mina shirk, yana cikin babin shirka. Amma idan an yi wa mutum arruqiya saboda al'ainu, saboda kambin baka, Wannan kaga sai mu ce ba laifi, saboda dalili ya nuna halacci haka. Ko an yi ma mutum ruqya saboda kunama ta bige shi, ko kuma saboda maciji ya bige shi, wannan sai mu ce shi ma ba laifi, saboda hadisi ya tabbatar da halaccin haka, kuma aikin magabata ya tabbatar da halaccin haka. Ko kuma idan yi mutum ruqya a waɗansu sauran babukan nan, mala abu biyu kawai ya ba da misali da su. Ta yiwu wani zai iya fahimta kamar yana nuna cewa kenan in ba waɗannan biyu ba ba a yin ruqya, wanda in ka kalli dalilai sun nuna ba waɗannan ababe guda biyu kawai ake ma ruqya ba. Ana yi masihiri ruqya. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake a Bukhari, a lokacin da aka yi mishi sihiri ya yi makan shi, ko kuma an mishi ruqya, ko ya yi makan shi ruqya ta ɓangaren karanta qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq. Haka a lokacin da baya da lahiya, Aisha radiyallahu anha ta kasance takan yi ma annabi alaihi salatu wassalam ruqya, takan karanta mishi al-mu'awwidhat, wato qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq. Kaga wannan shi ya nuna cewa ana yin ruqya. Haka Jibril ya saba yi ma annabi alaihi salatu wassalam ruqya. To wannan dukkan suna nuna cewa ana iya a yi ruqya game da dukkan waɗannan ababe. Sai ma da ce wattiwalatu, idan aka ce attiwala, ya ce shay'un yasna'unahu, wani abu ne wanda mutane suke yi, wai yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha, suna raya cewa idan mace ta yi haka to zai sa mijinta ya so ta. Wato magani ne wanda ke ƙara ƙarhin soyayyar mace a zuciyar miji. Warrajula ila imra'atihi, ko kuma ya sanya namiji ya zamanto abin so da ƙauna a wajen matar shi. Idan ba manta ba, a darasin jiya mun yi bayani cewa duk abin da mace za ta yi wanda ya halatta, wanda zai sa mijinta ya so ta ko ya ƙara son ta a zuciyar mijinta, in dai ta hanya ce halattacciya ba laifi. Sawa'un aiki ne za ta yi a aikace, irin ababen da mata suke yi wanda Allah ya ba su na hikima da baiwa masu jan hankalin miji, ko maganganu na ainihin masu faranta mai rai, ko yi mai hidima da girmama shi da kyautata mai, ko cin abinci wanda zai ƙara gyara jikinta, ko abin da ya kama da haka wanda zai ƙara mata kima a wajen mijinta, wannan baya da laifi. Amma abin da za a je a yi na tsubbace-tsubbace ko bokance-bokance ko sihirce-sihirce, to wannan shine annabi ya kira babi na cewa shirka ne, alaihi salatu wassalam. Sannan mata da sun fahimci wani abu da sun huta gaba ɗaya. Da mata sun fahimci cewa namiji a rayuwar aure ababe biyu ne yake buƙata kawai. Duk namiji, kar ka cire dattijo ko tsaka-tsakiya, duk namiji waɗannan ababe biyu in ya same su a wajen mace to ta gama da shi. Al-ihtimam wa taqdir, kulawa da shi, ya ji cewa ana tattalin shi, ana terere da shi, ana ba shi mahimmanci, ana ba da lokaci domin yi mai abin da yake so. Sannan na biyu, girmamawa. Namiji shi so yake in ya zo gidan shi ya cewa wata gwamnati ce ya shigo, shi wani sarki ne, ta rinka mutunta shi, in tana mai magana ta san mi za ta gai. To kaga in tana mutunta shi, tana kula da shi, duk abin da ake so a rayuwar aure sun shige cikin wannan. In tana mutunta kan kace mata zauna za ta zauna, tashi za ta tashi, karki je wuri kaza ba za ta shi ba. In kai mata umarni za ta yi biyayya, in ka hana ta za ta hannu. Abin da kake so ta yi ma za ta yi ma, shikenan. Waɗannan ababai guda biyu su kaɗai ne namiji yake so a duniya. Amma duk abin da zaki yi, inda baki girmama shi a maganganunki ko a ayyukan da kike yi, to ba zai taɓa ganin kimar ki ba. In kan boka zaki dahe ki sa a miya, ba za ki kima wurin shi ba. An fahimci wannan? To haka idan kuma ba a kula da shi, namiji kamar jariri ne, kamar yaro ne ƙarami.
Ko da da hurhura yake. Haka ne ko ba haka ba? Duk namiji ya sa haka, namiji yana son a kula da shi. To wannan nawa bai biyu mace ta kula da su, shikenan ta gama da namiji. Kamar yadda ita kuma mace abu guda ne take so gare ka rak, ba biyu ba. Yawa, kun san damar lizzakari mislu hazzil unsi, su abu guda ne suke so, amma wannan ba darasin shi ba ne. Warawa Ahmadu an Rufai', Imam Ahmad ya rawaito daga Rufai'u annahu qala, yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana ce mishi, ya ce ya Rufai'u, ya ce ya kai Rufai'u, la'alla alhayata tatulu bika, wataƙila Allah zai baka tsawon rayuwa, wataƙila za ka yi shekaru masu yawa a duniya. Idan ka samu wannan shekaru masu yawa ko ka yi tsawon rayuwa, to ga wani aiki da zan baka. Fa akhbirin nasa, ka rinka ba da labari ga mutane, ka isar musu da cewa anna man aqada lihiyatahu, cewa duk wanda ya ɗaure gemun shi, aw taqallada wataran, ko yayi sarƙa ya rataya a wuyan shi da alwataru, wanda muka ce shi ne igiya ko zare na kibiya, a wistan jabira ji'i dabbatin, ko kuma mutum ya rinka tsalki da bayan garin dabba, idan ya yi hitsari bawali kenan, ko ya yi bayan gari, zai ɗauki bayan garin dabba ya tsalki da shi, aw azumin, ko kuma zai yi tsalki da ƙashi. To ka ba mutum labari cewa fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, to lalle Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam bari'un minhu, ya barranta daga wannan mutuma, babu shi ba annabi, ba annabi ba shi alaihi salatu wassalam. To kaga nan waɗannan ababe, wannan sai nuna cewa haramun ne, haramci mai kaushi. Don duk abin da mutum zai yi annabi ya ce ba ni ba kai, to abun munin shi ya yi girma. Saboda asali Annabi alaihi salatu wassalam yana son al'ummar shi, yana tausaya musu, yana musu rahama da jinƙai. To amma sai ka aikata abin da aka ce a gaya ma ba kai ba Annabi alaihi salatu wassalam, annabi ya barranta da gare ka, to wannan ya nuna cewa wannan abun babban zunubi ne. Abu na farko, aqdul lihya, ɗaura gemu. Wannan mutanen jahiliya da suna yin shi da salo mai yawa. Ko dai mutum ya kakkama gehen gemun ya ɗaure, ko kuma ya tibka gemun ya kitse shi, ko kuma ya sa wani abu ya laulaye gemun ya ɗaure shi. Suna yin wannan. Akwai lokacin da waɗansu sukan yi wannan ne mai littakabbur, domin mutum ya nuna isa da homa da tinƙahu. Ko a yi wannan in mutum wala Allah ya ga yana da kyau, in zai shiga jama'a ko kasuwa sai ci kwikwiye gemun ya ɗaure shi, dan ka kalle shi ka ga munin shi. Wannan ya sa wai in kana da kambin baka to ba za ka iya sa mai wannan kambin bakan ba. Au taqallada wataran, kaga alwataru shine wannan zare na kibiya wanda muka ce asuli sukan samu zarumi ne, gwarzo wanda ya kwamsa yaƙi da yawa, sai a ce a samo kibiyar shi. Ya aka samo kibiyar shi, wannan zaren da gare ta sai a ce a warware shi, sai a saƙa shi ko a ɗaura shi ga wuyan mutum ko ga wuyan dabba da sunan cewa zai tsare mutum daga bakin duniya ko kambin baka. A wistan jabira ji'i dabbatin aw azmin, ko kuma yin tsalki da bayan garin dabba ko kuma ƙashi. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya haɗu da aljannu, aljannu sun taɓa tawaga suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam neman ilimi da fahimtar addini. To daga cikin ababen da Annabi ya gaya musu, ya ce musu duk ƙashin da aka kira sunan Allah gare shi aka yada shi, bayan wannan aka yada shi, to abinci ne a gare ku. To kaga idan ya zama to ƙasusuwan da muke ci mu yada abincin aljannu ne, baya halatta ka ɗauke shi ka yi tsalki da shi, kana ga najasantar da abincinsu kenan, ka mai da abincinsu ya zama to najasa kenan. Haka bayan garin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu. To kaga shi ma in kana tsalki da shi kamar kana musu ɓanna ne da abincin dabbobinsu.
Sai malai ce wa an Sa'id ibn Jubairin, an karɓo daga Sa'idu ɗan Jubair. Sa'id ibn Jubair yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, wato masu daraja da falala. Malami ne masani fikihu, masani ilimin tafsiri, ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an, wanda Alhajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya kashe shi. Sa'id ibn Jubair yake cewa man qata'a tamimatan min insanin, duk wanda ya ga laya daga wani mutum ya kama ta ya cire, ya ce kana ka idli raqaba, kana ka idli ko ka adli raqaba, daidai yake da ka 'yantar da bawa. Wato irin ladar da za a baka in ka 'yantar da bawa, irin wannan ladar ce za a baka idan ka ga laya ga mutum ka cire. Saboda wannan yana cikin babin mai al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, umarni da alkhairi da kuma hani da sharri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga a hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga banna daga cikin ku to ya canza ta da hannu, ya hana ta da hannu in yana da iko kenan. Idan baya da iko to sai ya yi magana da halshen shi, ya yi bayani da magana, abu kaza ba kyau, Allah baya so. Idan wannan ya fi ƙarhin ka shi ma, to sai ka yi mai, sai ka kyamaci abun a zuciyarka. An fahimci wannan? To idan ka ga mutum da laya, ai munkar ne, abu ne wanda yake mummuna. To idan kana da iko sai ka kama ka cire, sai ka nuna mai cewa wannan shirka ce. Kaga wannan in a gidanka ne kai tsaye kana iya, ɗanka da laya ko matarka da laya ko wanda yake ƙarƙashinka a gidanka da laya, sai ka cire. Ko ba mamaki waɗansu cikin danginka makusanta wanda kana da iko a kansu, kamar 'ya'yan ƙananka ko ƙananka da kanshi, ko abin da ya kama da wannan, wannan duk za ka iya cirewa. Ko mutumin da yana mutunta ka, ya san ka, ya san kimar ka, yana mutunta ka, in ka cire mai ba zai magana ba. Misali ɗalibinka da ya zo gidan shi, sai ka isko ɗan shi da laya, sai ka cire. An fahimci wannan? Kaga wannan duk zaka iyawa. Amma wanda baka da iko a kan shi, wanda idan ka cire ta abin da zai biyo baya mai girma ne, to wannan sai kai bin lisani, sai kai wa'azi da baki, ka karantar da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana daura laya, ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, wanda ya daura laya ya yi shirka. Kai ko musulmi ne, bai kamata a ce ka ainihin makala shirka ga jikinka ba. A matsayinka na mai son Allah, mai son Annabi alaihi salatu wassalam, ya kamata a ce ka barranta daga duk abin da Allah ya hana ko manzon shi alaihi salatu wassalam, sai ka kwadaitar da shi. An fahimci wannan? To ya an wayi gari an shiga wani yanayin da daidai maganar da baki baka iyawa, to sai ka kyamata da zuciyarka. An fahimci wannan? To wannan ita ce ma'anar wannan magana din. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne. An fahimci wannan? Ba sahabi ba ne. Da haka wannan magana ce daga cikin maganganu na ainihin tabi'ai. Ko da ba samu hadisi karara ba da ke nuna cewa in ka cire laya daga mutum za a baka ladar kamar ka 'yantar da bawa ne, to babu ko shakku za ka samu lada dai, saboda umarni ne da alkhairi da kuma hani daga sharri. Malai ce rawahu Waki'un, al-imamu Waki' ibn al-Jarrah ya rawaito wannan asari, wanda wannan asarin yana cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba. Malai ce walahu an Ibrahim, ya sake rawaitowa daga Ibrahim an-Nakha'i ibn Yazid kenan, annahu qala, Ibrahim ibn Yazid yake cewa kanu sun kasance, yana nuhin suwa? Yana nuhin Abdullahi dan Mas'ud da ɗaliban shi, irin su Ar-Rabi', irin su Alqama, irin su Al-Aswad da irin su Abida As-Salmani da makamantansu. Wato Abdullahi dan Mas'ud Da shi da ɗaliban shi, kanu sun kasance yakrahuna tama'ima kullaha, suna kyamar dukkan nau'ukan layu, dukkan su gaba ɗaya. Min alqur'ani, la yadda aka yi ce da ƙur'ani zalla, wa ghairil qur'an, da ma wadda ba da ƙur'ani aka yi ta ba. To ga wannan fahimta ce ta ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi ibn Mas'ud, wanda hatta Annabi alaihi salatu wassalam ya yabe shi cewa laya kowace iri ce, ƙur'ani ne ko ba ƙur'ani ba, an hana. In wadda ba ta ƙur'ani ba ce, kamar wadda aka yi da talasim, aka yi da sunayen aljannu ko surkullen 'yan tsibbo, ko aka juya alƙur'ani, ko aka saka sunayen aljannu a ciki, ko aka yi ababe na shirka a ciki, to ga wannan babu ko shakku shirka ne. Ta alƙur'ani wannan ita kuma babu ko shakku haramun ne, bid'a ne. Saboda me? Na ɗaya, dalili na farko daga cikin dalilan da ke nuna cewa laya ko ta ƙur'ani haramun ce, Abdullahi ibn Mas'ud da ɗaliban shi wannan ita ce fahimtar su. Sannan abin da zai ƙara ma fahimtar su goyon baya, kasantuwar Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya haramta layu kuma ya nuna cewa laya shirka ce, maganar a buɗe a sake yi ta, bai ce banda ta ƙur'ani ba, cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, wanda duk ya ɗaura laya yayi shirka. Annabi bai ce banda ta ƙur'ani ba, ya hana gaba ɗaya. Ko da ta ƙur'anin ba mu ce shirka ce ba, ba shakku bid'a ce, haramun ce. An fahimci wannan? Dan babu wani dalili daga Allah madaukakin sarki ko daga Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya halatta a ɗaura ta. Sannan kuma daga cikin dalilan da ke nuna laya ta ƙur'ani bata halatta ba, saddu zara'i, toshe ƙofar ɓanna. Idan aka buɗe ƙofar ku ɗaura ta ƙur'ani, ai ta rubuta ana ɗaura, to wani daga nan zai zarce. Ba ga sunan kuna gani ba, 'yan tsibbon nan, za ga mutum ya ce da farko ƙur'ani ne yake rubuta, sai ga daga baya an koma yin su wa alqaitu alayka mahabbatan minni, sai ai wata katuwar da'ira, sai a sa sunanka, a sa sunan mace, sai a wayi gari an fara talasim, a wayi gari an fara sa sunayen aljannu, ko a rinka rikidar da alƙur'ani ana juye shi. To kaga wannan babi ne na me? Na saddu zari'a. Musamman Malikiya suna aiki da wannan ka'ida, duk abin da zai ja zuwa ga ɓanna to sai a toshe kowar shi. Sannan daga cikin dalilai da ke tabbatar da cewa laya ko ta ƙur'ani ce bata halatta ba, za ka kamantar da kanka da mushrikai, kuma ba a tantance ka daga mushrikai. Mushriki ya ɗaura kundume mai layar shi mai sunayen aljannu, kai ma ka ɗaura. Idan ka zo ka tsaya ga ka gashi, ya za mu yi bambance ku? Ka kamanta kanka da su. An fahimci wannan? To kaga ma wannan wata huska ce daga cikin huskokin da ke tabbatar da haramcin ɗaura laya ko da ta ƙur'ani ce. Sannan daga cikin huskokin wannan ɗaurawa ɗin zai iya ja zuwa ga walaƙaitar da ƙur'ani. Za ka ɗaura laya da sunayen Allah ko da alƙur'ani ko da siffofin Allah, sai a wayi gari ka yi zuha, wannan zuhar tana gogar ko tana cuɗanya da wannan laya ɗin wadda kuma sunayen Allah ce. Ba maki za ka zo ka kwanta tana gare ka, kai birkin ɗoniya ka kwance ta, akwai suna Allah. Ba maki ka shiga makewaya da ita, akwai suna Allah. Ba maki ka zo kana jima'i kuma tana kana ɗaure da ita. Wani zai ce a shi in yayi cirewa yake, wata ra'ayi za ka iya manta. In ka ce a to in mutum yayi mantuwa ba a kama shi da abin da ya mantuwa, to ita daman waye baka damar ka ɗaura ta, balle in ka manta a baka uzuri? Ba wanda ya baka damar ka ɗaura ta dama. An fahimci wannan? Sannan kuma yana daga cikin abin da ke tabbatar da cewa ɗaura laya ko ta ƙur'ani haramun ne, in dai muka ba da damar ɗaura ta, to za a wayi gari mutane za su ƙaurace ma koyan zikirai, kamar yadda muka yi a jiya. Za ku ga musamman shekarun baya da suka huce, wanda an shagaltu da ɗaura layun, ba wanda ya shagaltu da koyan mutane zikiri. Su malaman masu rubuta layun sun yi son ma kar ka koyi zikirin dan ka zo su rubuta maka biya su. Kowa ya sani lokacin da al'umma ta dawo ta himmatu da koyan zikirai, addu'o'in barci da tashi daga barci, shiga gida, hita, Na sahiya da na marice da na bayan sallah shine bayan mai Ahlus sunna sun jaddada da'awa. Amma wancan lokacin sai dai a baka ka ɗaura kawai. Sannan kuma na daga cikin abin da ke nuna maka cewa laya ta Qur'ani haramun ce, bai halatta ɗaura ta ba, kasantuwar a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam ba a taɓa samu Annabi ya ba wani damar ɗaura ta ba. Bai ce ku ɗaura ba alaihi salatu wassalam, shi da kanshi bai ɗaura ba alaihi salatu wassalam, bai ga wani sahabi ya ɗaura ya ƙyale shi ba alaihi salatu wassalam. Duk buƙatar da za ta sa ka ɗaura laya an samu irin ta a zamanin Annabi kuma alaihi salatu wassalam. In saboda tsaro ne, an yi yaƙi a wajen Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi, amma ba sabin da ɗaura da laya. An yi Uhudu, an yi Badar, an yi ghazwatu Zatir Riqa, an yi su Tabuka, an yi su Mu'ta, duk ba sabin da ɗaura da laya. Idan kuma arziki da kasuwanci ne ke sa kake so ka yi, a sahabbai akwai 'yan kasuwa, su Abdurrahman ibn Auf duk 'yan kasuwa ne, amma ba su taɓa ɗaura laya ba. Idan saboda yaro ƙarami ne don neman tsari, a zamanin Annabi an aihi yara, shi da kanshi sai dai ka ga yana musu ruqya, yana musu addu'o'i na tsari. Alhassan da Alhussein yana musu addu'o'i na tsari. Yakan ga yaro da alamin kambin baka ya ce a karanta mai Qur'ani ko a yi mishi ruqya, bai taɓa ci a ɗaura laya ba. An fahimci wannan? To kaga ma wannan dalili ne da ke nuna cewa bai halatta ba a ɗaura. Sannan duk abin da ake rawaitowa daga sahabbai cewa sahabi wane ya ce a ɗaura laya, za ka samu ba su tabbata ba. Kai waɗansu riwayoyin ma da ake rawaitowa, ko ka inganta su, to suna da wata fassara ce ta daban wadda ba wadda mutanen mu ke bata ba. Da haka duk waɗannan dalilai ne da ke tabbatar da cewa ba a ɗaura laya. To sannan kalolin layoyi suna da yawa. Yanzu kun ga za ga ababen da mutane ke rataya a cikin ɗaki, za ga tabulo-tabulo da ake yi wannan. Za ga waɗansu sun yi tabulo na Ayatul Kursi ko na Qul Huwallahu Ahad ko na Qul A'udhu bi Rabbin Nas. Abin tambaya, me yasa ka rataya shi? In ka yi tabulon ne saboda kai ma ɗakin ka ado, Qur'ani kayan wasa ne balle ka yi ado da shi? Allah bai saukar da Qur'ani don ka bi ɗakin ka ka zane da shi ba, ko ka bi ɗakin ka ka yi ado da shi. Qur'ani Allah ya saukar da shi ne a karanta, a bauta ma Allah da shi, a yi magani da shi, a bauta ma Allah da shi, a karanta shi, a fahimce shi. Ba dan ado Allah ya saukar da shi ba. In kuma ka rataya ne dan tsari, to ba cewa aka yi karataya ka samu tsari ba, cewa ake ka karanta. Duk hadisa Annabi haka suka zo. Zai ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyu zai samu tsari kaza, wanda ya karanta Qul A'udhu bi Rabbin Nas ko Qul A'udhu bi Rabbil Falaq kaza zai faru, ko wanda ya karanta Amanar Rasul kaza zai faru. Bai taba cewa ko rataya a daki ba, bai taba cewa ba alaihi salatu wassalam. To haka masu ajiye Qur'ani, wani za ga a cikin motar shi akwai Qur'ani a shi, amma ba dan karatu da tilawa ba. Kawai shi yake cewa in dai akwai Qur'anin a mota to ba zai yi hatsari ba. Wani nau'i ne na kariya, wani nau'i ne na samun tsari. To kaga ai ba ce ka sa Qur'ani a mota dan tsari ba, ka sa a mota dan kai karatu. In kana son tsari to ka bi hanyar da Annabi ya ce a nema alaihi salatu wassalam, shine a karanta addu'o'i da ayoyi da surori wanda ake neman tsari da su. To wani lokaci har kaga mutane suna neman tsari da abin da ba ma shine ba. An baka ƙaho a ce ka rataya bakin gidanka, an baka ƙaho a ce ka rataya a shagonka, ƙahon da mai shi bai tsare kanshi daga yuka ba, amma kai zai tsare kawai daga wani abin da kake tsoro ko kake gudu. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirun ruqa wat tama'im. Mun fahimci fassarar mi ake nuhi da arruqa, wanda shi ne ai karatu a hura ko a busa, wattama'ima da kuma abin da ake nuhi da layu. Athaniya, mas'ala ta biyu, tafsiru tiwala. Mun fahimci fassarar mi ake nuhi da attiwala, shine surkulle ko ka ce sihiri ko tsibbon da ake yi dan a saka namiji ya so mace ko mace ta so namiji, wanda wannan haramun ne, kuma Annabi ya kira shi cewa shirka ne alaihi salatu wassalam. الثالثة مسألة أكو، أن هذه الثلاثة كلها من الشرك بغير استثناء. Waɗannan ababe guda uku dukkansu shirka ne ba tare da togaciya ba. Arruka, yin ruqiya ta mutanen jahiliya wadda take ɗauke da shirka, Ko kiran sunayen aljannu, kaga wannan shirka ce ba to gaciya, banda waccan ta shari'a, ba da ita ma yake riba nan. An fahimci wannan? Sannan kuma layu, hadisin ya ce me? Man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, wanda ya daura laya yayi shirka. Ko kuma innar ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. To sai malai ce min ghairi istisna, ba tare da tuga cewa ba. Arabi'a, mas'ala ta huɗu, annar ruqyata bil kalamil haqqi min al aini. Haka yake a wajen ku duka? Ban shi ba? Annar ruqya, Abu Dawud, iqra nuskhataka.
أن الرقية بالكلام الحق من العين.
Aiwa, cewa yin ruqya bil kalamil hasan, bil kalamil haqqi, da magana mai kyau, min al'ain, wadda ake yi saboda kambin baka, wannan halattatta ce, ba ta cikin waɗanda aka haramta, saboda hadithin la ruqyata illa min ainin aw huma. An fahimci wannan? To ruqya, kamar yadda muka gayi a baya, asali mutum yana yi makan shi ruqya ne, kamar yadda muka gaya mutane cewa yadda aka wayar da kai game da sha'anin bokaye, aka wayar da kai game da sha'anin 'yan tsubbo, to ya kamata a babin ruqya a fahimtar da al'umma, a wayar musu da kai cewa ruqya ba dole ba ne sai wani ya maka. Hasili ma nau'i ne na tawaya da matsala ka nemi ruqya a wajen wani. Dan in kana neman ruqya wajen wani, baka shiga cikin mutanen nan 70,000 wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Amma idan mutum ya zo gaban kanshi ya isko ka ba ka da lahiya sai ya maka ruqya, wannan ba matsala ba ne. Jibril ya yi ma Annabi alaihi salatu wasalam ruqya, Aisha radiyallahu anha ta yi ma Annabi alaihi salatu wasalam ruqya. Sannan ruqya asalin ma'anarta shine a karanta abin da shari'a ta yadda a karanta domin neman waraka. Baka da lahiya, kai da kanka karanta Ayatul Kursiyu ko Amanar Rasul ko Suratul Fatiha ko Falaki ko Nasi ko abin da ya kama da haka, ka samu yaƙini da tabbas cewa da izinin Allah zaka warke, to zaka ga unhwanin haka. Ko kuma ku rinƙa yi ma junanku a tsakaninku a gida guda. Shi yasa yana da kyau musulmai ku iya karanta Qur'ani. Idan ɗanka ko ‘yarka ko matarka ko mijinki ko wani daga cikin kannunku ko yannunku bai da lahiya, ba buƙatar sai ka kai wajen wani ɗan danhwara ya ci ma kuɗi. Ku zauna ku karanta mai ku da kanku. An fahimci wannan? Tare da cewa ba muna cewa duk 'yan ruƙuya mutanen banza ba ne ko dukkan su 'yan danhwara ne. A'a, muna so a fahimci cewa aiki ne wanda kai da kanka na iya makanka. In abin ya gagare ka, to ba laihi ka nemi mutumin kirki mai aƙida lahiyayya ya yi ma ruƙuya, kuma ka yi iyakacin ƙoƙarin ka karkashe wajen 'yan kasuwanci da ruƙuya, saboda su in kashe wajen su da kyar da kyar ba za su ɗora ma abin da baka da ba, sai guda guda cikinsu. Dan da ka zo ba abin da yake gani sai me? Kuɗi kawai yake hangi, kuɗi kawai yake hangi. Wani lokaci ba sai ga an mata dubara ce, to tunda na san ka ba za ni karɓi kuɗin ka ba, kuɗin magani kawai za ka biya. To a ciki ne rabon shi zai hito. An fahimta? Tare da cewa wallahi mun san ruƙuyan da mutanen kirki ne, ko kuɗi ba su amsa. In ka ba su oho, in baka ba su ba oho. Akwai wanda ma suke hudda magani su baka in sun ga baka da. Wanda wannan tausayin da rahamar na daga cikin sabuban da yasa sai Allah na taimaka musu, da sun yi ruƙiya sai ga mutum ya warke. Amma duk wanda ya mayar da ita sana'a, to na daga cikin sabuban da ke sa Allah ya cire albarka. Sai a wayi gari za ka yi mutum karatu kwana ɗaya kwana biyu ya yi dama, bayan sati ɗaya sai ga ya rikice kuma. Da yawa cikin masu yi manuharsu ba Allah ba ce, manuharsu alfulus, kuɗi ne. Kamar yanzu babin tahfizi ne da kuke ganin da yawa mutane sun rudu, kowa zan buɗe gidan tahfiz, zan buɗe gidan tahfiz. Fattish nafsaka, tsakani da Allah me ya kai ka buɗe tahfizi? Alfulusu, almalu huwa allazi tamilu min ajalihi. Kuɗin ne kake karkatuwa zuwa gare su, shi yasa ka buɗe tahfizi. Wallahi in ka buɗe wannan manuhar, Allah ba zai baka nasara ba. Amma idan ka buɗa ne da manuhar hardatar da 'ya'yan mutane, ba su ilimi da tauhidi da aqida, Zaka ga a sauƙaƙe Allah zai taimaka maka. An fahimci wannan? To kaga wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata yau a wayar da kai game da su. Sai ka ji an ce tafizi shekara shika 500, 700, miliyan 1. Karatun Ƙur'ani ko miliyan 10 aka biya ba matsala ba ne. Amma dan Allah da ka karɓi kuɗin mutane ka tsaya ka yi karantarwa din. Sai mutum ya kai ɗan shi a tafizi shekara ɗaya, ka amshi shi kashi 400 ko 500 ko 700 ko 900, amma tsawon shekara har aka kammala ko haruffa bai iya ba. Ka yi kanka adalci, kuma shi yaron ka mai adalci, kuma ka yi ma iyayen shi adalci. Saboda kuɗin ne mutum yake kallo, za ga da ya karɓi kuɗin yaro 10 sai gan shi da sabuwar mota gal, sai yawo shi ne nan shi ne can, sai ya samu wani galabaitaccen miskini wanda bai iya bai da tafizin shi, sai ce zo zan baka shika 80 a wata, sai ya bar shi da yara. Shi kuma yana ganin wane yana ci yana barin shi, kaga baya samun kuzarin me kula da yara. Sai a gari shi wancan aikin shi kawai ya zo dan da sai ya dan leka ya tahiyar shi. Shi kuma wannan din sai ya ga to ai ni da an ba na ba ke biya na ba, kuma in ta caɓe ma ba ni za a nema ba, shi ne za a nema, sai ya kwance da kaya. Sai a wayi gari yara sun tashi ba komai. To wannan cin amana ne. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya baka ya ce karantar da ɗana, to wajibi ne ka tsaya ka sauke haƙƙi, in baka iya ka bari. Amma in miliyar za ka amsa, za ka tsaya ka yi aiki da gaske, wannan ba matsala ba ce, wannan ba matsala ba ce. To da haka dai ruqya in an yi ta da hanya ta shari'a ba matsala ba ce. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, anna tamimata idza kanat min alquran, cewa ita laya in ta kasance min alqur'ani, a qur'ani take, daga qur'ani aka yi ta, ya ce faqad ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani, hal hiya min zalika, tana shiga a wancan babi amla, ko ba za ta shiga ba. Wanda muka ce sahihiyar magana shine ko da ta qur'ani ne bai halatta ba, kamar yadda su Abdullahi ibn Mas'ud suka faɗa. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna ta'liq al-autar, mutun ya daura igiya ko zare na ainihin kibiya ala dawab ga dabbobi anil aini, domin su samu tsari da kariya, min zalika, yana shiga a babi na shirka. Wanda zaka ga a al'adance mutanen da suke makiyaya ne suna neman ababen da za su zamanto a tsari da kariya ga dabbobinsu. To maimakon mutum ya riƙe Allah, sai ga an bashi laya, sai ga jaki da kundume miyar laya, ko doki da laya, ko a sa mai waɗansu ababe dai wanda za a ba da, wanda za a ce maganin kambin baka ko bakin duniya. To wannan duk ya shiga babin shirka. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, alwa'idu shadidu ala man allaka wataran, tsananin narkon azabar da aka yi tanadi, ko kuma alwa'idu shadid, tsoratarwa mai tsanani, ala man allaka wataran, akan mutumin da ya ainihin rataya wannan igiya ko zare na ainihin kibiya saboda neman tsari ko kariya. Me wa'idin da ya zo? Fa inna Muhammadan bari'un minhu, annabi alaihi salatu wassalam ya barranta daga mai yin wannan. الثامنة, مسألة ترى, ثواب من قطع تميمة من إنسان, tarin yawan ladar da ake samu idan mutum ya tsinke, ya yanke, ya cire laya daga wani mutum. An fahimci wannan? Yawwa, wannan muka ce a inda kake da me, inda kake da iko. Yawwa. Attasi'a, mas'ala ta tara, anna kalama Ibrahim, maganan nan da Ibrahimun Nakha'i yayi, la yukhalifu ma taqaddama min al-ikhtilaf, maganar shi ba ta cin karo da abin da muka ambata na saɓanin malamai da suka yi game da laya ta ƙur'ani, na cewa kanu yakrahuna tama'ima kullaha min al-qur'ani wa ghairihi, li'anna muradahu, saboda abin da yake nuhi da cewa waɗanda suke kyamar a yi laya ta ƙur'ani ce ko ba ta ƙur'ani ba, abin da yake nuhi da su shine ashabu Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaliban Abdullahi ibn Mas'ud, wato Abdullahi ibn Mas'ud da makarantar shi. Su waɗannan suna ganin cewa laya koma wata iri ce, to tana daga cikin babin layuka wanda annabi alaihi salatu wassalam ya hana. Sannan wa musulmai mun yi bayani cewa Ababen da mutane ke ɗaurawa a jiki na guru ko zobe ko munduwa ko korho ko dagumi ko laya, waɗannan suna da hukunci ne guda uku. Akwai lokacin da suke zama shirka babba mai hidda mutum musulunci, shine mutum ya ƙudurce cewa dagumin da ya sa ko korhon da ya sa ko layar da ya sa ita da kanta ce ke tsare shi, ita da kanta ke tsare shi, ita ke ba shi kariya, ita ke tunkuɗe mai bala'i, ko ita ke tsame shi ta cire shi daga bala'i ko musiba idan ya shiga. To wannan sai zamanto shirka ce babba. Na biyu, wanda yana ganin waɗannan ababen da ya sa ko ya rataya ba su ba ne ke ba da tsari, wa inna ma Allah kaɗai shi ke ba da tsari, sai dai waɗannan ababe sabab ne, dalili ne, su ke zama sanadiyya. To wannan shirka ce ƙarama. Saboda me? Saboda dalilan da suka gabata a baya da muka karanta na hadisai da ayoyi cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Wannan sai zaman babi ne na shirka ƙarama. Haka idan mutum ya saka su ba da duk waɗannan manuhohin guda biyu ba, kamar ya sa su ya ce kawai ado ne yayi, to wannan sai zaman to haramun ne, ba babi ba ne na shirka. Kamar yanzu misali, za a zo ka ce kai African ne, dan Afirka ne, kana so ka nuna wai al'ada da shigar mutanen Afirka, sai ka zo kai hadda layu sai ka sa don ka hiddo surar dan Afirka, sai mu ce wannan haramun ne, saboda ya shiga babin at-tashabbuhu bil mushrikina, babin kamanta kai da masu yin shirka. Shi kuma mutum ya kamanta kanshi da mai yin shirka haramun ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu, wanda ya kamanta kanshi da waɗansu mutane yana tare da su. Annabi alaihi salatu wasalam, hadisi ne a Muslim, ya ga wani sahabi ya sanya waɗansu kaya, ya ce je ka cire su, fa inna hadhihi min libasil kuffar, waɗannan kaya na kahirai ne. To kaga saboda wannan sai zama to wannan babi ne na haramun. Sannan kada a manta mun yi bayani cewa asali idan mutum yana neman tsari ko yana neman waraka, idan zai yi da ƙur'ani ko kuma addu'o'i da suka zo daga Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya kira sunayen Allah da siffofin Allah. Amma in kai ruƙuyar, kar ka ƙudurce a zuciyarka cewa ruƙuyar da kai ita ce za ta baka lahiya. A'a, sabab ne. Me yasa muka ce waɗannan sabab ne? Saboda shari'a ta nuna a yi su. Amma mai ba da lahiyar shine wa? Shine Allah madaukakin sarki. An fahimta? Sannan asuli kamar yadda muka saba bayani, mutum ya yi addu'a ya shahwa bai tabbata ba a musulunci sai a wuri biyu kawai. Ka yi addu'a ka ɗaga hannu, bayan wannan ka shahwa, a musulunci wuri biyu kawai ake yin wannan. Duk inda ba nan ba to babu dalili ingantacce da ya ce gayi. Duk hadisan da suka zo cewa ya gama addu'a a sha huska, dukkan su da'ifai ne, ba su inganta ba. An fahimci wannan? Amma idan ka zo shiga kwana, kana da hadisi a Bukhari wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu ababen da ake karanta yan zo shiga kwana, karanta ko da Hisnul Muslim. Amma an ce in ka zo yi ka haɗa hannayenka za ka yi karatu ai ko? To ka gani daga cikin wurin da ake shahawa, bayan ka gama karantawa sai ka shafa ga kanka da jikinka duk inda ya sawaka. Nan nassi ne a Bukhari, Annabi ya ce kai haka sallallahu alaihi wasallam. Haka idan ka zo kana ruƙiya lokacin rishin lahiya, za ka iya karantawa ka hura ka shafa ga jikinka. Shi ma hadisi ne a Bukhari. Aisha take cewa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam rishin lahiya yayi mai tsanani, to sai ta zamanto tana mishi ruƙiya, amma sai ta hura a hannayen shi saboda albarkar hannayen shi, sannan sai ta shafa mai ga jikin shi. To kaga wannan ma ya nuna cewa nan ma ana shafa. Amma ka gama addu'a kana neman aure ko kana son kuɗi ko kana neman aljanna ko kana neman lahiya, to in ka ida a hannunka. Dan waɗansu daga cikin malamai suka ce na daga cikin alamar jahilai in ka gama addu'a ka shafa. Sannan mafi munin ma waɗansu zaka suna kamanta kansu ma da Kirista lokacin da suka zo shafa, sai ga mutum ya taɓa goshi ya taɓa kafaɗa guda biyu. Ka wannan ka kamanta kanka da me? Abinda suke yi na kaga mutum ya dangwala goshi ya dangwala kafaɗa guda biyu. To waɗannan ababe duka ya wajaba musulmi ya kiyaye. In dai kana son ka zauna lahiya, To ka taƙaitu da abin da shari'a ta saka, abin da Allah ya ce ka yi, abin da Annabi ya ce ka yi, kowanne ka yi shi. Wanda ba a saka ba, to ka tsare kanka daga gare shi kenan, shine zaman lahiyarka. Wanda wannan shine ƙarshen wannan babi din insha Allah ta'ala, kuma a nan ya kamata mu kwana, sai a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu tashi babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima. A za mu kwana a nan minti 15 ɗin yau mun yahi ma yawa.